Bil hululi wala tahaqquq bi ittihad, fal ittihad tariqu qaumin kafirin dhawi irtidad. Haka za'amu bi anna al-abda rabbun wa huwa abdun bis sadad, zuwa ƙarshe. Wa qala anni sufi, sufi a cikin su zai ce kaji wani ba wahabi ko. Wa qala anni al-mu'tazili, ba mu'tazili a cikin su zai ce kaji wannan zaidi ne. A zaidiyya wata nau'i ne a afwan. Wa qala anni al-mu'tazili wa zaidi, ba mu'tazile da zaidi, saboda aqwal ɗin su na kama a cikin sifat. Za su ce anni jabari, za su ce wannan jabari. Mun san jabari ko? Masu cewa aikin bayi ba su da hannu cikin aikinsu. Kasan su mu'tazila suna ganin akan dai matsalan khalqu af'alil ibad, mu'tazila suna ganin bawa shi yayi aikinsa ba da yin Allah ba, saboda ba su a ganin su suna tanzihin Allah daga jingina masa munanan abubuwa. To shi kuma jabari yana ganin a'a, duk abin da bawa yayi Allah ne ya sa shi yayi. Su kuma mu'tazila suna ganin cewa Allah zai sa bawa yayi abu kuma sannan ya kama shi akan abin da shi ya sa shi. To haka dai wannan magana ce mai tsawo, amma dai ba wajenta bane. Muhimmin kawai abin da nake so dai a nan, wato ba mu'tazile da zaidiyi su ce mashi jabari ne shi ga yana. Wa qala anni al-hanbali, ba hanbali, in an ce ba hanbali nau'i ne na wato masu makarantar salafiya, amma a cikin aqida, a cikin ayatus sifat, a cikin abin da ya shafi ayatus sifat, wato mutanen da suke isbati, suke tabbatarwa, ko wasu ke kiransu masu tajsimi, wanda suke jikinta Allah, to su ake ce ma hanabila. To wa qala anni al-hanbali anni inni jahmi, hanabila sai su ce wannan ba jahmi ne. Ba jahmi ana jingina su ne zuwa ga Jahm ibn Safwan, wani daga cikin shugabannin Mu'tazila. To amma ana zargin kuma Asha'ira saboda tawili da bin aqwal din jahmiya. Shi yasa za ga Ibn Taymiyya a Sawa'iqul Mursala fi Raddi ala al-Jahmiyyati wal Mu'attila ko. Wa qala anni al-Ash'ari, ba ash'ari kuma zai ce anni hashawi ko inni hashawi, afwan, duka inni, inni, inni saboda qala. Wato shi kuma ba ash'ari zai ce kai wannan hashawi ne. Hashawi su ne irin waɗanda ana ce musu hashawiya, su ne masu muthbita ɗin, masu aiki da zahirin lafazi ba tare da tawili a cikin abubuwan da ya kamata a yi tawili ba a ganin asha'ira. Wato dai abin da yake nufi, kowa ba zai nutsu da ni, kowa yana ganin wannan dan wancan ne, yana wancan yana ganin dan wancan ne. To shi kuma duk mutumin da ka ji ɗan ɗa'ifa ɗaya gaba ɗayansu sun yarda da shi, ɗan wasu ɗa'ifa ba su yarda da shi ba, to akwai ƙanshin ta'assubanci a tare da shi. Ina fatan mun fahimta. Galiban, galiban, galiban mutumin da yake ɗaukan gaskiya duk inda ya ganta, to ana tuhuman shi galiban da sunaye mabambanta. Saboda su mutane suna son labeling kawai, da sun ga ya faɗi ƙaunin irin waɗancan a cikin wancan matsala, sai a ce to shi ɗan wancan. An jima kuma ya dawo, to in ya ruɗa mutane kuma sai a ce kai wannan muzabzabi ne, ba ya can, ba ya can. To duka dai neman gaskiya ne da tsayawa tare da ita a duk inda aka same ta. Kuma abin da ake nema kenan, dan abin da ake so ka zama shine muslimu. Muslimu, ina fatan mun fahimta. Muslimu, a musulunci ne kaɗai yake da haƙƙin taƙyidin ka cikin komai, ya ɗaure ka cikin komai. Amma in bayan musulunci fahimta, kana da ‘yanci ka ɗauki irin fahimtar da ka zaɓa cikin kowace matsala, matuƙan ka gina akan ijtihadi. Ina fatan mun fahimta. Ko matuƙan ka yi taƙalidin wani imami a cikin wannan abin, wato ba yin gaban kanka kai ba, akwai wani imam da ya tafi zuwa ga wannan, kaga ka nutsu da fahimtansa, ka yi riko. Ina yawan gaya ma mutane, ai kaga mu anan ai duk mun tashi cikin asha'ira ne ko mu da ash'ariyawa ne ko haka aka aike mu muka tashi. Amma ni a cikin ayatul sifat, ni da nake maganan nan, ni ba maturidi ne. Eh wallahi maturidi ne, ba ash'ari ba.
Ni ba ash'ari ba ne. Imani na shine in Allah ya faɗi aya kawai mu barta yanda ya faɗa. Tafwidi ba irin tafwidin mujassima ba, amma kawai yanda ya faɗa, me yake nufi Allah ne ya sani a cikin ayoyin sifat. Ba zan ta'awili ba, ba zan isbati a irin yanda yake ba, zan tafwidi in fawwada wa Allah sanin abin da Allah yake nufi shi. In fita lafiya. Ina fatan mun fahimta. Amma kaga amatan in zan kira kaina, zan kira kaina ash'ari ko, amma a cikin nan na fi nutsuwa da tafwidi. Mu Malikawa ne, amma su da yawa za ga malamanmu a cikin masail da yawa da bana nutsuwa da ana zaune tafiya ba ta tashi ba a haɗa sallah. Kamar ana kan tafiya an zo wani gari za a airport, ana zaune a masauki, ƙarfe 1 za a tafi airport, kila ƙarfe 2 a je a shiga jirgi, ƙarfe 1 airport a hotel a haɗa sallah. To amma malamanmu duk suna yi, amma ya saba da ainihin mazhaban Malikiya. Ina fatan mun fahimta. A ainihin mazhaban Malikiya sai tafiya ta kan kama ana kan hanya, to shine, ko kuma an tada mota za a shiga ko makamancin wannan dai, tafiya dai ta kan kama. To sannan ba laifi za ka yi haɗa sallah, amma kana zaune kawai a ba za ka haɗa sallah ba. Ma sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 4 za su tafi hotel, za su tafi airport, za su iya haɗa sallah tun ƙarfe 1, wanda yake kuma kaga ya saba da abin da aka sani a mazhab. Saboda haka abin da nake so in ce dai, wato malami to amma nan ya kai sai ya kai makamin ijtihadi wanda zai wannan. In muqallidi ne, to abin da aka fi so da shi ya taklidin imam ɗinsa. Shi kuma ijtihadi wato mataki mataki ne. Mafi yawan almajirai wanda suka ɗan kai wata mustawa na karatu za su yi ijtihadi a cikin wasu mas'aloli. Da haka baya nufin cewa mutum mutlakan ba zai iya ijtihadi kwata-kwata a komai sai ya kai makamin al-ijtihadul mutlaq, wanda wasu malamai suka ce wanda suka kai wannan makamin gaba ɗaya a tarihin musulunci gaba ɗaya ba su wuce mutum 10 ba. Gaba ɗaya a tarihin musulunci wanda suka kai makamin al-ijtihadul mutlaq ba su wuce mutum 14 a ganin wasu malamai. Duk wani mujtahid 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 muqayyad in ba waɗannan 14 ba. Al-Imam Sayyidi yayi da'awan, dan ku gane ijtihadul mutlaq. Al-Imam Sayyidi yayi da'awan ijtihadul mutlaq, malamai ba sallama mashi. Yayi da'awan al-ijtihadul mutlaq, malamai ba sallama mashi ya kai wannan makamin. Al-Imam Sayyidi ba sallama masa. Saboda haka kaga al-ijtihadul mutlaq wani makami ne wanda yake tun wajen shekara 700 malamai suke cewa ya ƙare, babu halin yuyuwan shi. Tun shekara 700 da ya wuce malamai ke cewa babu sauran yuyuwan samun al-mujtahidul mutlaq. To dan haka ijtihadi gaba ɗaya a muqayyad ne, to amma kuma ijtihadi ma mataki mataki ko har za a zo mafi kankantansa a tarjihi, al-ijtihadu fil mas'ala, ko kai tarjihi tsakanin kaulin wani malami da wani malami, wanda ala ɗan mutum yake buƙata na ilimi daidai gwargwado domin ya iya wannan. Wallahu a'lam. Za mu takaita haka nan, kamar yadda nace ina da uzuri, insha Allah sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Allah ya taimake mu. Ina ganin na wa alaikum salam.
Malam, bayan mutum ya yi farilla, to ya kai ke farilla suna da To bayan ka samu farilla ka kai a addini ya tallafa wa. Idan ka maganar yin umra a cikin azumi kamar yin da yake, to ya za ka alaƙanta tafiyar da ko kwatanta ta da tafiyar wanda ya je hajji bayan ya yi wancan guda ɗayan ya ƙara zuwa hajji?
Ai abu wato girman lada, girman lada daban, a hakikanin ibada daban. Yanzu misali an ce in ka karanta ƙul huwallahu uku, ƙul huwallahu ɗaya, kana da ka karanta sulusun Alƙur'ani. Shikenan sai ka ce bari in daina karanta Alƙur'ani, in daina karanta ƙul huwallahu uku, ƙul huwallahu uku, ƙul huwallahu uku, saboda yana daidai da karatun Alƙur'ani. Sai ka ga abubuwa biyu daban-daban ne. So ba bambanci tsakanin wannan da wancan. Eh, wannan kawai falala ce ta girman lada. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ce wanda ya alula ya je Quba ya sallah yana daidai ya umra ba? To Shikenan sai ka ce kawai bari in zauna in je in ta zuwa Quba ina sallah, ba zan yi umra ba, ke raka'a biyu. Kaga ba haka ba ne ko? Na'am akan.
Akan umra a tambaya ta wato tambaya ta ta gabata.
Nan.
Wannan batun Quba ɗin nan, na ji wasu malamai suna cewa sai dai in alwalar daga masaukin mutum ya yi, ba wai in ya je Quba ne ya alwala. Yana iya yiwuwa mutum ya je Quba a yi alwala.
Haka hadisi ya ce, amma wannan kawai wannan ba za a yi taƙayyud da shi ba. Haka lafazin hadisi aka yi faɗa, amma a cikin hadisi akwai abubuwa da wato mafahim da ba a aiki da su, wato ba a taƙaituwa da su. To wannan za a iya cewa yana cikin irin waɗannan mafahim ɗin.
Ko kuma wanda suke cewa akwai hadisin da suke ga akan cewa idan mutum ya je sallan jami'a masallaci da safe, ya zauna ya azkar har zuwa wani tashi ya to raka'a biyu, wasu suka ce dole sai raka'a biyu ne, ba za a fiye da haka ba.
Lokacin duha.
Sannan kuma inda jam'in a gidansa ya yi da iyalinsa bai je masallaci ba, wannan ba zai samu wani lada. Sannan kuma ana magana ko na umra na haji ne ko kuma na umra ko aka faɗa shi ne ana.
Na umra ne, amma abin da nake so ka gane shi ne duka waɗannan abubuwan falala ne na Allah subhanahu wataala, yana da wanda yana ba wanda ya so. A idan ka zauna a gidanka kai dalili ya sa ka yi jami'i a gida, ka zauna kai wannan azkar ɗin har fitowar rana, kai duha, kana da wannan ladan in Allah ya yarda. To da shi ma wannan wajen a gidan naka ai shi ma masallaci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Itban ibn Malik uzuri ko saboda nauyin jikinsa, ya yi sama mashi wani waje a cikin gidansa, ya ce mashi ya zama mashi masallaci ya riƙa sallah a nan wajen. Duk wanda ya zauna a gida ya sallah saboda wani uzuri ne, da haka za mu ɗauka wannan wajen a matsayin masallaci shi.
Amma wajen kuma dole sai biyu kawai ko sai
To wato biyu ne a daidai wannan lokacin, amma tun daga fitowar rana har faɗawa har intisabin ta, to za ka iya rakoyin har takwas, amma a daidai nan biyu ne, amma za ka iya har takwas har 12 ma, amma mafi kyau takwas.
Akaramakallah, su'al.
Na satakunu akhira man yas'al, saboda dole zan fita yanzu.
Misali. Akaramakallah.
To kai kuma kana tambaya?
Eh, sako ne, amma dai za mu iya bari wani sati.
A ka faɗi to sako.
Wani manomi ne ya ce a muku magana ku ƙara bayani akan maganan noma da kuka yi na rani, yadda mutum zai iya cire abin da ya kashe a wurin. To ya ce fatawan ta yi tasiri, jiya sun yi taro a Kaduna, ya kira ni da daddare ce muku magana. Manoma sun tafi akan irin wannan.
To kawai manoma su shirya muhadara masu lecture mai faɗi a kan wannan.
Yawwa, yawwa, to dama.
Manoma su shirya muhadara, ina shirye in yi bayani mai faɗi. Wani ya tambaye ni wai to makiyayi ba ya ce to kai dama a jahilcin ka mutum zai tanaji dabbobi ne ya ta ba su allura da abinci da sauransu, sannan ka ce ya fitar masu zakka da zakan dabbobi yake.
To.
Wani irin karatu ne da kai? Haba ustazu, haba ustazu, haba. Na ƙara ɗibo wani abin kuma ko? Na ƙara ɗibo wata maganar ko?
Allah ya ƙara lafiya.
To ya za a yi a irin wannan kiwo na zamani, mutum yana kiwo, yana sayo magunguna, yana da ba da kula, yana ba su abinci na musamman, yana kaza, sannan a zo zakka ka ce ya yi zakka irin zakkan hadisi na fitarwa na adadi, raƙumi biyar, ƙaramin dabba ɗaya 25. Haba Ustaz, haba, haba, ai dole shanu 30 a fitar da ɗaya, ai ba zai yi, ai ba zai yi. Annan ai dama hadisi sa'imatil ghanami, sa'imatil ibli aka ce. Menene sa'ima? Wanda aka kora su suna kiwo, suna cin abinci, suna cin ciyawa a gari. Ko ba haka ba? As-sawa'ib. To mun sani nan mafhumu sifa ne, malamai da yawa ba su amfani da shi da maganganu da yawa. To amma ai dama al-ghanamul ma'lufatu, al-baqarul ma'lufatu, al-iblul ma'lufatu, ai tana da hukuncin ta daban. Ko ba haka ba? Ai al-ma'lufa. To dai ba komai dai, a bani lokaci, a bani lokaci. Na ce an makara yau ba lokaci. Wato waɗannan matsaloli ne muhimmai. Idan ba mu kyautata fahimtar su ba, za mu yi ta kuskure a cikin abubuwa da yawa. Wanda yake kuma kuskuren nan lokacin a zauna a duba su yayi. Sannan babu laifi inda
Ana kuma faɗa musu a shirya muhadaran za su iya.
wallahi ina shirye, wallahi ina shirye insha Allah.
To shi kenan.
Ban inda ina gari ina shirye don Dan kaddamar da mata inda ina ƙasa nake nufi, ina shirye don kaddamar da muhadara mai faɗi a cikin wannan matsala.
Suna Kaduna ne.
Na wato wancan mai shanu, kar a ce ban yi bayani da kyau ba. A nan zakkan shi zai koma zakkan kuɗi ne, zai koma zakkan amwalu tijariya ne. Saboda haka value dabbobinsa za a yi da fitar da rubul ushir. Ina fata mun fahimta. Ya koma yanzu shanunsa sun zama kayan kasuwa. Na jawo wata magana. Aka sa ita haƙuri. Sallu ala nabi karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أكرمك الله.